والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karanta littafin Alwadih fi Ulumil Qur'an. Yau za mu tashi hikimar nuzulil Qur'an munajjaman, hikimar sauƙar Alƙur'ani a rarrabe. Mallan ya ce inna nuzulal Qur'an, lallai saukar Alƙur'ani alkari mai girma, munajjaman, a rarrabe, lahu hikima kathiratun, lallai akwai hikima mai yawa, minha, daga cikinsu. Alhikimatul ula, hikima ta farko da yasa Ƙur'ani ya sauka a rarrabe, tathbitu fu'adi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda Ƙur'ani tabbata a zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dalil qawluhu ta'ala, dalili kuwa Allah yana cewa, wa qala allazina kafaru, kafirai sun ce, laula nuzzila alaihi, don me yasa ba a saukan masa da Alƙur'ani jumlatal wahida, gabaki ɗayansa ba? Sai Allah ya ce, to kazalika linuthabbita bihi fu'adak, kamar haka muka tabbatar da Ƙur'ani a cikin zuciyarka, warattannahu, muka karantar da kai Alƙur'anin, tartila, kaɗan kaɗan, daki daki. Alhikimatu thani, hikima ta biyu ita ce at-tahaddi bihi, Allah ya yi tahaddi da Alƙur'ani, wal ijazu, sai sun ga kasa. Ma'ana in an ce tahaddi, misali in ƙera wani abu, in ƙirƙira wani abu, in ƙera shi, sai in ce duk wanda ya isa shi ma ya ƙera irin wannan abin nan da ni ƙera. Wannan shine tahaddi. To Allah ya yi tahaddi da Alƙur'anin, wal ijazu, sai sun kasa. والدليل قوله تعالى وقد تحدي الله به الإنسان، lalle Allah ya yi tahaddi da shi Alƙur'anin ga mutane, wal jinna, da aljannu, ala an ya'tu bi mithlihi, akan su zo da kwatankwacin Alƙur'ani, aw bi ba'dihi, ko wani sashe na Alƙur'anin, fa'ajazu, sai sun ga kasa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ko Allah yana cewa, qul, ka faɗa musu, la inijtama'atil insu, wallahi da mutane za su haɗu, wal jinnu, da aljannu, ala an ya'atu bi mithli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan Alqur'anin. Allah ce la ya'tuna bi mithlihi, wallahi ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alqur'ani ba, walau kana ba'dhum, ko da ko sashi ya kasance, li ba'dhin zahira, zai ƙarfafa ma sashi. Ko da aljannu da mutane za su haɗu akan su zo da Alƙur'ani ko su zo da wani sashi na Alƙur'ani, Allah ce wallahi ba za su iya ba. Alhikimatu thalitha, hikima ta uku kuma ta ƙarshe, mallan ya ce at-taisiru, sauƙi, fi hifzihi, wani haddace shi, wa fahamihi, da fahimtarsa. Wani Ƙur'ani mi in Ƙur'ani da ya sauka rarrabe, an samu sauƙi wurin haddace shi da kuma fahimtarsa. Da Ƙur'ani ya sauka gabaki ɗaya, abana mai wuya a iya mi abana mai wuya a iya haddace shi. Laqad unzila alquran, lalle Allah ya saukar da Alqur'an alkarim mai girma, munajjaman, a rarrabe, ala ummatin ummiyatin, akan al'umma ta al'ummi, la ta'riful qira'a, waɗanda ba san karatu ba, ba su gane karatu, wal kitaba, sannan ba su iya rubutu ba. Su al'umma ta al'ummi ba san karatu ba, sannan ba su san rubutu ba, kuma akan su Allah saka da Alƙur'ani mai girma. Fama tastati'u, ta yaya an tahfaza alqur'an, za su iya hadda Alƙur'ani kari mai girma, wa tafhamuhu, kuma har su fahimce shi, kallahu, gabaki ɗayan Alƙur'ani, biyu surin, cikin sauƙi, launa zalala, Ƙur'ani ya sauka jumlatul wahida, gabaki ɗaya. Kun ga ai ba zai yiwu ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula.
Lallai Allah shine wanda ya turo wa da ummiyai manzo, yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan yana koyar da su littafi, shine Qur'ani, wal hikima, da hikima ita ce hadisi. Wa in kanu min qablu, kafin zuwan wannan manzon sun kasance lafi dalalin mubin, a cikin bata bata mabayyani. Insha Allah anan za mu dakata, sai mu tashi darasi na gaba, kaifa kana yatalaqan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alwahyu. Subhanakallahumma wa bihamdika, insha Allah ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.